Alhamdulillahi rabbil alamin. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ar-ruhul a'zam, ma'ana duk wani wanda yake rayuwa a doron duniya ga baki ɗaya yana rayuwa ne a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da ya sani ko da bai sani ba. Aka ce da Allah ya ce cikin sunayensa ulidullaha aw Rahman. Idan muka lura a cikin sunayen Allah guda 101, daga Allahu sai Ar-Rahman. Allah yana mana nuna wannan Ar-Rahman din a cikin Qur'ani guri da yawa. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan, Ar-Rahman fas'al bihi kabira. To wannan Ar-Rahman din da wannan sifan ne Allah ya halicci Annabi Muhammad, ko ya halicci halittu ga baki ɗayansu da sifansa na Ar-Rahman. Shi kuma manzan Allah sai Allah ya mayar da shi shine ainun rahmatin rabbaniya, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To latifan da zamu duk wani wanda ba Annabi Muhammad ba a dukkanin awali, tun daga kan mulku har zuwa abin da yake ɓoye cikin lahut, to sun biyo ta cikin rahmatullahi ne suka fito. Allahu Ar-Rahman sun biyo ne ta cikin rahmatullahi. Shi kuma Annabi shine rahmatan lil alamin, ma'ana komai idan ya kare zai koma cikin Annabi Muhammad ne. Annabi kuma shine wanda Allah Ubangiji ya bashi tasrifi har a cikin lahutu da hahut. Dan an ce a cikin wato lahutu Annabi ne kadai, Annabi ne kadai ya san abin da ke goye cikin wannan alamin na ilimin Ubangiji. Shine Maulana Shehu Ibrahim da yake faɗa mana Isra'in manzon Allah, ya ce fasara ya shuqqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu wa aina tuwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu alhutu. Yace fa sirrun bisirri lisirri wahdahu fama samma illa alhaq wa sirru lahutu. To Annabi shine kadai yake da keɓanta cikin waɗannan awalim ɗin. Don haka ne yasa kowane irin abu, komin rashin motsinsa, idan Annabi ya zo kusa da shi sai ya zamo rayayye mai motsi. Wani zai ce me yasa da Annabi zai zauna akan wannan kujeran ko ya hawo kan wannan mimbarin da muke kai, wallahi mimbarin sai ya yi magana. Kaga a halkance mimbari ba yi da baki, mimbari ba yi da hankali, mimbari yana cikin aljamadat, sandararrun abubuwa da ba su rayuwa. Amma Annabi in ya matso kusa da shi sai ya rayu, ya zamo mai magana, ya zamo mai harce, ya zamo mai tunani. Ya ishe mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mimbarin da yake hawa kai yana yin hutuba dan Juma'a. Da aka yi ma Annabi mimbari sai ya bar hawa wannan mimbarin, ma'ana wannan kututturen dabino ne mimbarin, amma da aka yi ma Annabi mimbari sai ya bar taba kututturen. Kututtire bai da maraba da wannan mimbarin da muke kai, bai da maraba da wannan katakon kujeru wanda muke zaune a kai. Amma sai aka ji yana nishi, yana nishi, yana nishi, sai da Annabi ya sako ya zo ya dafa shi, sai aka ji manzon Allah yana da shi, yana ce ya Rasulallah, kana taɓa ni ina jin daɗi, amma ya Rasulallah, tun da aka maka mimbari ba ka taɓa ni. Abinda nake so mu ɗauka a nan shine abu bai da rai yana cikin sandararrun abubuwa, amma ya yi motsi, ya yi magana saboda Annabi na zuwa kusa da shi. Ma'ana Annabi duk wani abin da bai da rai, in Annabi ya zo kusa da shi, to Annabi ne magana is da zai raye wannan abin. Zira'in akuya wanda an yanka akuyan, an dafa akuyan, ya zama romo, Annabi ya ɗauko na ci, zira'in yake magana da manzan Allah. Tamkar dai a ce ka ɗauko loman tuwo, sai loman tuwon ya yi maka magana. To haka zira'i ya yi magana wa manzan Allah, ya ce inni masmumun ya Rasulallah, An saka dafi a ciki na ya Rasulullah, zira'i. Kaga dutse ma yana cikin rayayyu, amma kuma yana cikin wanda ba su magana, ba su cikin ma'aqulun, ba su cikin mukallafun. Amma saboda manzon Allah, dutse da annabi ya hau, dutsen ya kama rawa. He da annabi ya buga bayansa ya ce, ihda ya Uhudu fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka nutsu kai Uhudu, ni annabi Muhammadu ni ne a kanka da siddiqi da shahidai guda biyu. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu suna cin abinci tare da manzon Allah, an yi wa manzon Allah liyafa an kawo masa. Annabi sai ya ce mishi, miƙo min zira'i, saboda annabi yana son zira'i. Ya ce, miƙo min zira'i, annabi ya ci. Annabi ya sake ce, miƙo min zira'i, annabi ya ci. Annabi ya sake ce, miƙo min zira'i, sai ya ce, ya Rasulullahi, akuya kan zira'in ta ne, lausa walta ni zira'i.
Gaske.
Ka to da duk lokacin da na ce ka miƙo, in ka sai ka ɗauko ka miƙo min.
Ya isa.
Wannan shine yanda komai wanda ɗan kaɗan ne yake numuwi, yake ƙaruwa. Kuma wannan karka zaci cewa wai maganganu ne da aka ɗibo su cikin sira kawai, hadisai ne ingantattu da suke cikin Bukhari da Muslim, ingantattu. Annabi ya ce cikin hadisin Aisha, Muslim yana da shi ya rawaice hadisin, annabi ya ce, na san bishiyan da in zan shige tun kafin a turo ni takan mun magana ta ce mun assalamu alaika ya Rasulullah. Ba ma wannan ba, wani ne fa ya zo gun manzon Allah yana izgili, sai yake yi ma annabi izgili, yake ce, kai kana cewa mutane kai annabi ne, to ga bishiya can ta zo ta nuna kai annabi ne sai na yarda. Kamar almara da gatsali yake ma manzon Allah. Amma annabi bai damu ba, sai yake, ka je ka ce ina kiranta. Shi a ransa ya san abu ne ba mai yiwuwa ba, amma da ya zo da izgili sai ya ce, ke bishiya, wai ki je in ji wancan. Sai ya ambaci annabi ma da nakira. Wallahi bishiyar ta jijjiga, aka ce sai da jijjiga ta jijjiga, ta fito da tushiyanta tun daga ƙasa ta faɗi, reshenta yana rubuta Muhammadu Rasul Muhammad. Sai da ta zo ta yi sujuda. Shine Busiri ya ce, ja'al li da'wati al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala faqin adami ka annama satara sataran lima ka al khat billah. Suna da yawa, suna da yawa, ba za su kirgu ba. A ce maka daman da aka yanka shi bai raye, annabi ya masa magana ya amsa. Ya dawo daga farauta, ya ga an taru, ya ce, me ake yi a can? Aka ce masa wane ne. Sai ce, dama ba mu taba haɗuwa ba. Yana zuwa sai ya ciro daman da ya farauto ta mutu, ya hurga ma annabi, ya ce, in kai annabi ne ta yadda raya ta. Annabi sai ya ce, ya dabbu, ya kai damo. Wallahi sai ya rayu. Sai ya ce, labbaika ya Rasulallah. Annabi ya ce, ya dabbu, ma annaka rasulu rabbil alamin, kad aflaha man saddaqaka wa qad khaba man kazzabaka. Kai ne annabin Allah, wanda ya gaskata ka ya ce. Ya dabbu, man ta'budu, mawa kake bautawa? Yace, a'budu allazi fis sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil nari iqabuhu wa fil jannati na'imuhu. Ina bautan Allah da al'arshinsa ke sama. Ya gaskata annabi Muhammad. To saboda Allah, a ce dabbobi, dutse, annabi ya gaskata, barewan daji, zabiyul falati ajaba man huwa muhtadin, mutum da hankalinsa da tunaninsa, anya ya gagara gaskata annabi? Ba zai yi ba. Haka ‘yan uwa, mu riƙe manzan Allah, mu kankama manzan Allah. In da mu annabi ko ba mu manzan Allah ba. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada, fa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. In kan duniya suna da kiman da iya fansar ran annabi, wallahi ba za su fanshi ran manzan Allah ba. A tara ran duk duniya ne a ce ran Allah ba su kai ba. Saboda haka mu riƙe manzan, mu so manzan. Kalma guda zuwa biyu. Wannan kalman shine, ba dole in ce kana son manzan Allah shi ma annabi ya yarda kai masoyinsa ba. Ba haka ba. Dan Allah, in kana son ka gane annabi ya yarda kai masoyinsa ne, to ka duba halayenka, ka duba mu'amalanka da addininsa, ka duba yadda kake masa biyayya, ka da wannan shi. Amma idan ka ga kai mutumin banza ne, halinka ba yi da kyau, ba ka da mu'amala, ba ka san man ka halayensa, to ko ka ce kana so annabi bai yarda ba, sai dai ka dage. Shine abin da Ibnu Ata'illahi Sakandari, iza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqama. In kana son ka san wa a gurin Allah, ka duba ayyuka. Amma ni wato jijiyan wuya, wallahi ba shi ba ne hakikanin abin. Abin da ake nema shine tabbata, sabati, zuciyanka ya tsaya, zuciyanka ka sadaukar da shi ga manzon Allah, kuma ya bi gaɓoɓinka. Sabila da idan shiriya ya shiga cikin zuciya, a ga gaɓoɓi suna aiki, da a ga mutum ya zama mutumin kirki, ya zama nagartacce. Manzon Allah da ya zo, ba wai rahamansa ya keɓanci iya mu tsakaninmu mu musulmai ba ne, har wanda ba musulmi ba, annabi yana jiran ya ga kai musulmi me kai domin nuna ƙiyam na al'insaniya, ɗabi'u irin na mutuntaka. Ma'ana ka zama mutum cikin kowa, ka zama mutum tare da dabbobi, ka zama mutum tare da kafirai, ka zama mutum tare da shaidanu, ka zama mutum tare da kowa. Su su zama abin da suka zama, kai kuma ka zamo irin yadda manzon Allah yake so ya ganka. Saboda haka mu dage, mu san cewa babu wani soyayyen da zai tabbata kuma ya zama na gaskiya kuma a mutu da wannan soyayyen wanda ba a ɗabbaka umarnin manzon Allah 100% ba. Wallahi babu, babu shi wannan soyayyen. Ko kana son annabin, to a ƙarshen rayuwanka wani abu zai same ka. To ka yi iya ƙoƙarinka, ka nace, ka dage, musamman tsakaninka da sauran masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk masoyin manzan Allah ya zamanto kawai wannan soyayyen na manzan Allah ya ba shi tiketin da ka saurara masa. Ba ma kuma sai wanda ya amsa sunan musulunci, har wanda ba musulmai ba. La yanhakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Har wanda ba musulmi ba, annabi yana jiran ya ga yaya kai da shi, wani irin mu'amala kai da shi. Saboda haka, dan Allah dan annabi, mu ɗabbaka sunnan manzon Allah cikin ayyukanmu domin mu dace da soyayyen manzon Allah na gaskiya. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Ya rahmatallahi inni kaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, wa laysa li amalun alkal alima bihi الأزمى وإيماني ومن إحراك جسماني جناية الذي ما بعده فلس، وكن فكاكي من أغلال إسياني. تهية السمد المولى ورحمته ما جنت الورق في أوراق أغصاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. عزة أما يصفون وسلام والحمد لله رب الله يسعدك.